Kashe mu ba su shinkafa. Abale ya karɓi shinkafa. Aka ma ba su shinkafa. Wai waye ya karɓi shinkafa? Abale ya karɓi shinkafa. Shin wai ya karɓi shinkafa? Su aka ma ba su shinkafa. Barzali ya karɓi shinkafa. International ma da shinkafa. Wai Kebi ya karɓi shinkafa. Shi Abale ya karɓi shinkafa. Nune wakili na shinkafa. Allah ya isa mu shinkafa. Ke ce matsalar mu shinkafa. Duk ita ce ta jawo shinkafa. Duba za mu yafe ba shinkafa.
To Abale, shinkafa fa dan shinkafa ka karɓa. Yawwa, idan ma da kana karɓa a ɓoye, a ɗauka hoto ko bidiyo ba a posting ba, to yanzu an zo stage ɗin da idan ka je aka ɗauke ka, aka baka shinkafa, aka baka ₦50,000, aka maka hoto ko bidiyo, to ka sani cewa posting za yi. Kamar yadda Jeton ya baka shawara, shawara ya baka, ba zagin kai ba, cin mutuncin kai ba. Ya ce kaf arewacin Najeriya, a Najeriya a arewa babu wani celebrity da in ka je Lagos zaka dinga ganin shi a jikin Napep da sauransu da abubuwan da suka gabata. Amma ka zubar da mutuncinka, ka zubar da kimarka. Magana cewa da kake wai ya kira ka a waya, ya kira ka a waya ya shawarci, ya baka shawara a nan, wata ma ba lalle ka tsaya ka saurare shi ba. Kuma wannan shawarar da ya baka, na tabbatar da garancin cewa ya sun ba za ka ƙara ɗaya a maka hoto, a maka bidiyon za ka baka shinkafa ba. Abin da yake so ya fuskantar da kai shine in baka fuskance shi ba, wataƙila mu za ka fuskanci jawabin mu. Abin da J-Town yake so ya fuskantar da kai guda ɗaya shine shinkafan nan inda ake zuwa a karɓo ta, kai ma za ka iya zuwa ka karɓo ka duka ba wasu. Inda ake zuwa a bayar, girman ka ya kai ka je ka karɓo ka zo ka ba wasu, amma ba girman ka ba ne ba ka zo cikin layin mutanen da mabukatan yan kanin ake bawa ka ce wai ka zo gashi har an maka hoto, an maka bidiyo. Shawara bai baka. Kuma babban kuskuren da kai da ka zage shi kake cewa wai.